Kan tsari yardar Allahu Ɗan Moɗi zai mana aiki don mu amfana.
Hai! Al'ummar yankin Jigawa maraba a yau ba ga ku gaban si. Mawaƙin jam'iyyar fati na ƙwarai sannan Mu kam sai godiya, jam'iyyar mu a yau ta samu lasisi.
APC.
Inda har za a yi zantukan ƙwallo sai an sako Messi. Wannan waƙar kwana yi ta ne domin daɗa motsa jam'iyya. Kun san Ɗan Modi ya tabbatar mana zai kula wanga jam'iyya. Duk wanda ya taimaka za a saka mai, Ɗan Modi ya niyya. Amma yan jam'iyya ban da gaggawa ku Bar cewa an yi wawa na kai ba ɗau haƙuri akwai niyya.
nuna tarbiyya.
In dai ka taimaka za a saka ma daidai da
Only the 12-point agenda that informed our electoral campaign promises and the subsequent inaugural speech commitments were squarely targeted at achieving sustained improvement in the socio-economic well-being of the people of Jigawa State. That will be the expected outcome of their implementation. Most often, when I reflect on the challenges of governance and our desire to achieve big impacts on the socio-economic well-being of our people, I get worried by the fact that despite several years of success stories in almost all sectors, the statistics in many instances continue to reflect a grim picture on some of the key human development indices that measure the quality of human lives. Several independent assessments have rated Jigawa State being in the forefront on several aspects of governance, the most recent being the ICAN Accountability Index, which rated Jigawa State at the first among the 36 states in Nigeria.